بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 4 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 27 ga watan April, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzu'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 32. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض، نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Min ajli zalik كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. A jiya idan ba a manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wato ƙarshen ƙissar Ƙabila da Habila. To shine a yau kuma yake gaya mana min ajili zalika. Waɗansu malamai suka ce wannan min ajili zalika ɗin tana haɗe ne da fa'asbaha minan nadimina. Wato shi Ƙabila sai iwaye gari yana daga cikin masu nadama saboda wannan kisa da yawa ɗan uwansa Habila. Waɗansu malaman kuma suka ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila.
To saboda wannan ƙazamin aiki mummuna wanda Ƙabila ya aikata, katabna, muka wajabta ko kuma muka rubuta, ala bani Isra'ila, a bisa bani Isra'ila, wato cikin Attaura muka wajabta musu, annahu, cewa shi sha'anin kisan kai, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wani mutum, bigairi nafsin, ba tare da ya kashe wani ba, au fasadin fil ardi, kuma ba tare da ya aikata wata ɓanna ba a ban ƙasa, wato atahu fil ardi, ya aikata wata ɓanna da ya zo da ita a cikin ƙasa, min kufurin, na daga kafirci, au zina, ko kuma zina, au kaɗi ɗariƙin, ko kuma ya yi fashi da makami, wato ya tara hanya, au nahwi zalika, ko kuma makamancin wannan. Dan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin: an-nafs bin nafs wa shaykhu zani wal mufariqu li dinihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku. Bai halatta a kashe musulmi ba sai idan ya aikata ɗayan abu uku. Abu na farko, ya zama ya kashe wani ne, kuma dangin wancan da aka kashe sun ce su ba su yadda a ba su diya ba, yadda suka yi kuka haka suke so shi ma danginsa su yi kuka, to wannan shi ma dole a kashe shi. Sannan wanda yake da aure ya yi zina, shi ma wato za a kashe shi. Sannan kuma wanda ya ridda ya bar addini, aka nemi ya tuba ya ƙi ya tuba, to shi ma wannan ya halatta a kashe shi. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wanda ya kashe rai ɗaya, wato kamar ya kashe rayukan bayi ne baki ɗaya. Faka annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Wa man ahyaha, haka nan kuma wanda ya raya ta, bi an imtana min qatliha, wato ya hana a kashe ta. Kamar misali an maka kisan kai, to shikenan an kashe wani naka, sai kaga cewa da ka sa a kashe wancan al'umma ta ragu, gara ka yafe ka bar wa Allah tabaraka ta'ala. Ko kuma kaga ana gobara, sai kaga wata mata tana kuka, lafiya? Ai ɗana ne a ciki. Ko wani mutum yana kuka, ce ai mata ta ce a ciki, ko ita ta ce ai mijina ne a ciki, sai kai ƙoƙari kai himma ka shiga domin ka kuɓutar da wannan rai, to kai ma ka raya rayukan bayi baki ɗaya. Hakanan kuma wanda ya faɗa ruwa ka shiga ka ciro shi, shi ma kamar ka raya wato mutanen duniya ne baki ɗaya. Shine wa man ahaya fa ka annama ahayan nasa jami'an, wato wanda ya raya rai ɗaya za a ba shi ladan kamar ya raya rayukan bayi ne baki ɗaya. Hakanan kuma wanda ya kashe rai ɗaya, shi ma za a rubuta masa zunubi kamar ya kashe rayukan bayi ne baki ɗaya. To wannan ajiya shine Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yake gaya mana cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an, wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an. Yace li'annahu ka'annama qatala Adama. Abin da yasa aka faɗi wannan, wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe wato rayukan 'yan adam ne baki ɗaya, domin kamar ya kashe Annabi Adamu ne wato shi kansa. Wa man ahyaha, hakanan kuma wanda ya raya ta, faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya, domin ko kamar ya raya Annabi Adamu ne shi kansa. Wa yadkhulu fi qatlin nafsi, yana iya shiga cikin wato kashe rai ɗaya da ake faɗa. An sani kisan kai, a jiya shi ya gaya mana kisan kai kala biyu ne. Kisan kai kala biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai kisan kai na fili, akwai kisan kai na ɓoye. Kisan kai na fili shine ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka mutum. Kisan kai na ɓoye shine wato ka raba shi da imani. Kamar misali, mutum ne yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana son iyalan gidansa, yana yawan ambatan sunan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, yana yawan ambatan Sayyida Fatimatu Zahra da 'ya'yanta al-Imam al-Hasan wal Imam al-Husain alaihi salatu wassalam. To shikenan sai ka ce a ai wannan Shi'a ne, shi kuma sai ya ji tsoro sai ya bar san su, to ka kashe shi. Haka nan mutum yana son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yawan kula da abubuwa wanda ya shafi sunna, ko ba tare da ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma abota alƙibla, ko kuma Ya shiga cikin mutuncin wani bawa daga cikin bayin Allah waliyai, duk bai wannan ba, bai rena iyayensa ba, bai zama mara kunya ba, a shi dai yana son sunna, sai ka ce masa ai izala ce, sai ya ji tsoro sai ya bari, shi ma wannan ka kashe shi. Hakanan mutumin da yake yawan istighfari, yake yawan salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, yake yawan faɗin la ilaha illallah, kuma yana son waliyai, yana son iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son sahabbai, to sai ka ce masa ai wannan bid'a ce, ai shirka ce, shikenan sai ya bari, wato shi ma wannan ka kashe shi. Saboda ka ala kulli halin abinda ake so, idan mutum yana son iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga yana zagin sahabbai, to sai ka hana shi. Amma san iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau. Ko kuma mutum yana raya sunna amma kuma yana zagin musulmi, yana cin mutuncin bayan Allah, yana rena kadarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ka hana shi, sai ka ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah da kansa ya gaya masa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya mutunta shi har ya ce da mu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Shi ma Allah bai kiran sunansa karara, sai dai ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. A saboda haka ka daina yi wa annabi gani gani, amma ka riƙe sunnar ka tayi. To haka nan wanda yake istighfari da salati da la ilaha illallah, kuma yake girmama bayan Allah, yake girmama iyayensa, yake san annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ka ce ai bid'a yake yi, ya kai annabi inda Allah bai kai shi ba, yayi kaza yayi kaza. A ka ƙyale shi da ɗariƙarsa. Sai dai idan ka ga wani abu na guluwi ko kuma wani abu wanda yake ya saba wa ɗariƙa ta bayin Allah, to wannan kana iya faɗakar da shi. So wannan abubuwa duka idan baka kiyaye su ba, za ka zama daga cikin masu kisan kai. Domin kisan kai ba da makami kawai ake yi ba. Ana kisan kai da kuɗi, ana kisan kai da matsayi, ana kisan kai da ilimi. Idan ka sa ilimi ka raba wani da imani, to shikenan ka kashe shi. Saboda haka daga nan ne za mu gane darajar malamai da kuma arifai masana Allah masu shiryar da bayi zuwa ga Allah, waɗanda suke kiran bayi zuwa ga sanin Allah tabaraka ta'ala, waɗanda suke raya gari, su raya bayi, su raya zuciyoyi. Har ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la in shi'tum la uqsimanna lakum anna ahabba ibadillahi ila Allah allazina yuhabbibuna Allah ila ibadihi wa yuhabbibuna ibadallahi ila Allah. Yace wallahi idan kuna so zan rantse muku, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi in kuna so zan rantse muku, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la in shi'tum la uqsimanna lakum, na rantse da wanda ran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake ƙarƙashin ikonsa, idan kuna so zan rantse muku in gaya muku suwa Allah ya fi so a cikin bayi. Sai ya ce to bari ku ji, waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fi so a cikin bayi su ne waɗanda suke sa wato soyayyar Allah a zuciyar bayi, sannan kuma su sa Allah da kansa shi ma ya so bayi. Wayamshuna alal ardi bin nasiha, sannan suna yawo ƙasa ƙasa, gari gari, anguwa anguwa, layi layi, suna nasiha ga bayi da lama. Saboda haka wanda ya raya zuciyar mumini da ambatan Allah da tauhidin Allah, har mumini ya je yana son Allah tabaraka ta'ala, ya rayu, zuciyarsa ta rayu da sanin Allah tabaraka ta'ala, to wannan ya raya wato a rayukan a 'ya'yan Adamu ne baki ɗayansu. In ka raya zuciyar mutum ɗaya, ka raya zukatan al'umma ne baki ɗaya. Idan ka kashe zuciyar mutum ɗaya, ka kashe zukatan al'umma ne ga baki ɗayansu. A sai mu gane wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini da mumini jiki ɗaya ne. To in dai jiki ɗaya ne, to rai ma ɗaya ne. Idan ka kashe mumini ɗaya, to ka kashe muminai ne baki ɗayansu. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wai da fi qatlin nafsi, yana iya shiga cikin kashe rai, man adalla insanan an siratil mustaqimi, wanda ya batar da wani mutum daga barin tafarki miƙaƙƙe madaidaici, iza da'ahu ila kufrin, idan ya kira shi zuwa kafirci. Bawa yana kan hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya, sai ka ce masa ai bid'a ne, ai shirka ne, ai kafirci ne, sai ka raba shi da wannan, aw dalalatin, ko kuma ka ce masa ai bata ce, aw bid'atin, ko kuma bid'a, fa ka annama qatalahu, wanda ya raba bawan Allah mumini daga hanya mai kyau, to kamar ya kashe shi ne. Wa ka annama qatalan nasa jami'an, wanda ko ya kashe mutum ɗaya, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗayansu. Kazalika, haka lamarin yake, man hada insanan, wanda ya shiryar da mutum ɗaya, man hada insanan wahidan, wanda ya shiryar da wani mutum ɗaya, ila siratin mustaqimi, Ya zuwa tafarki miƙaƙƙe madaidaici, wa ila dinil qayyimi, ya zuwa addini miƙaƙƙe madaidaici, fa ka'annama hadan nasa jami'an, kamar ya shiryar da mutane ne baki ɗaya. So da aka karkarin da kallon Shi'a, Izala, ɗariƙa, a kalli abin da ake kurum. Idan ɗan Shi'a ya zagi sahabi ko ya zagi ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, to ka kira shi ka yi masa nasiha, ka ce masa "A'a, ka bar wannan, ka so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ababan so ne, ka girmama su, ka riƙe su, sun cancanta, amma kada soyayya su ta sa ka zagi sahabi ko ka zagi wato ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Wannan shine abin da ake so. Amma idan ka je garin zagi har ka raba shi, garin kiyayya har ka raba shi da san iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka kashe shi. Haka nan Izala, kar ka damu da izalar da mutum yake, a ko ya bar gemunsa ko yana asuwakinsa ko ya dangala wandansa, ba abin da ya dame ka da wannan. Duk ran da ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa, ko ya nuna maka cewa iyayenka ba su da wani muhimmanci, ko kuma ya nuna maka waliyai ba komai ba ne da sauransu makamantan irin waɗannan maganganun, to a nan ne za ka ja shi gefe ka gaya masa a kar kai haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul wujudi. Waɗannan bayan Allah da na riƙe kuma umurni ne na Allah tabaraka ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Amma in sunna kake magana, ka riƙe sunna, sunna a bar riƙewa ce. Duk wanda ya karkace mata ya bar addini, ya karkace ma addini. Ka riƙe sunnar ka da kyau, sunna a bar riƙewa ce, amma rena bayan Allah da rena iyaye da rena kadarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne. To haka nan kar ka damu da maganan ɗariƙa dan kaga mutum yana istighfari ko yana salati ko yana hailala ka ce ya ƙara wani abu a cikin addini. A ka bar shi, sai dai idan ya yi shishigi ko ya ƙetar iyaka ko guluwi ko wani abu makamancin wannan, to sai ka hana shi, ka nuna masa wannan bai dace ba, wannan kuskure ne. Dariƙa hanya ce miƙaƙƙiya madaidaiciya, domin istighfari umarnin Allah ne, salatin annabi ma umarnin Allah ne, la ilaha illallah ma umarnin Allah ne. Amma idan ka kuskura garin kallon shi, wato garin kallon yan Shi'a, ka raba su da soyayya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka kashe su. In garin kallon Izala ka raba su da sunna, su ma ka kashe su. In garin kallon ɗariƙa ka raba su da istighfari da salati da la ilaha illallah da ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kashe su. Saboda haka ba waɗannan aƙidun ba su ba ne abin kallo, a abin da masu aƙidun suke aikatawa. In suka aikata abin da bai dace ba, to sai ka lura, sai ka raba su da wannan. To shi yasa Shehu radiyallahu anhu ce man adalla insanan an siratil mustaqim idza da'ahu ila kufrin aw dalalatin aw bid'atin fa ka'annama qatala. Duk mutumin da ya batar da wani mutum daga barin hanya miƙaƙƙiya madaidaiciya, misali ya kira shi zuwa kafirci ko bata ko wata bid'a, to kamar ya kashe shi ne. Wa ka'annama qatalan nasa jami'an, kuma wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗayansu. Kazalika man hada insanan, haka nan wanda ya shiryar da mutum ɗaya ila siratil mustaqim, ya zuwa tabarki miƙaƙƙe madaidaici, wa ila dinil Qayyim, haka nan ya zuwa ga addini miƙaƙƙe madaidaici, fa ka'annama hadan nasa jami'an, fa ka'annama ahyahu, kamar ya raya shi ne. Wa ka'annama ahyan nasa jami'an, kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗayan su. Shehu ya ce alqatlul ma'anawi wal qatlul hissi, kisan kai ya kasu biyu ne. Akwai kisan kai na zahiri, ana yin sa ne da makami. Akwai kisan kai na baɗini, ana yin sa ne shi kuma da wato ko dukiya ko kuma matsayi ko kuma ilimi, a raba mutum da imani kirikiri yana ji yana gani, to shi ma wannan kisan kai ne. Wal ihya'ul ma'anawi wal ihya'ul hissi sawa'an bi sawa'in, kashe mutum da makami da kashe shi da matsayi ko da kuɗi ko da ilimi duka ɗaya ne. In ka raba mutum da imaninsa ka kashe shi ne, kuma sakamakonka kamar wanda ya kashe mutum ne wato da makami, sawa'an bi sawa'in. Fali haza qala rasul sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma arsala aliyan, lokacin da ya aiki Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce masa fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min ad-dunya wa ma fiha, aw khairul laka min humrun na'am, aw khairul laka mimma tala'at alaihi shams. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sayyidina Ali da ya aike shi wani yaki, ya ce masa na rantse maka da Allah, wallahi da Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya albarkacinka ya fi maka duniya da abin da yake cikinta. A wata riwaya Da Allah ya shiryar da mutum ɗaya ya nufi Allah saboda kai, ya fi maka wato daga tarin garken jajayen raƙuma. A wata riwaya, wallahi da Allah ya shiryar da mutum ɗaya saboda kai ya nufi Allah ya fuskanci Allah, ya fi maka daga dukkan abin da rana za ta wato bullo a kansa. Saboda haka yan uwa, mu hankalta, mu lura da wannan da kyau, mu kiyayi kisan kai na zahiri, mu kiyayi kisan kai na baɗini, mu daina raba mutane da imaninsu. Na'am, walaqad ja'atuhum rusuluna, ya ce walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati summa inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. A walaqad ja'atuhum rusuluna, haqiqa manzanninmu sun zo wa bani Isra'ila bil bayyinati, da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, al mu'jizat, wato sun zo musu da mu'jizozi. Summa inna kasiran minhum, sannan sai ya kasance mafi yawa daga cikin Yahudawa, ba da zalika, bayan wannan da zuwa da annaba suka yi da waɗannan manzanni da waɗannan ayoyi da waɗannan mu'jizozi, la musrifuna fil ardi, sai zama Yahudawa wallahi masu ɓanna ne a bayan ƙasa. Zuwan manzannin bai amfane su ba, wa'azin da aka yi musu bai amfane su ba, mu'jizozin da aka nuna musu duka bai amfanar da su ba. Suka zama mujawizun hadda, masu ƙetare iyaka, bil kufri, da kafirci. Da'iman zaka ga Bayahudi shine limami wato a cikin alƙiblar kafirci. Duk inda kaga Bayahudi zaka ga shine jagora a wurin kisan kai. Duk inda kaga Bayahudi zaka iske shine jagora a wurin ƙetare iyakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Su ne mujawizun al-hadda bil kufri wal qatli wa ghayr zalik, da wani wannan. Wa nazala, wannan aya da muka karanta yanzu, walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati summa inna kaseeran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifuna, ta sauka ne akan waɗansu mutane da ake kiransu Urniyawa ko kuma Urainiyawa. Waɗannan mutane, Shehu ya kawo hikayarsu a nan, ya ce lamma ƙadamul madinata, lokacin da suka shigo Madinar manza Allah sallallahu alaihi wasallama, madinata khairul khalqi daibatu azamu, wahum marda, wato sun shigo Madina ba su da lafiya. Fa azina lahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabin rama sallallahu alaihi wasallam sai ya musu izini an ya kharju ila al-ibli, wato su fita ya zuwa ga raƙuma, su je inda ake kiwon raƙuma, wato raƙuman zakka ko raƙuman sadaka, shine iblas zakati, raƙuman zakka wanda ake tarawa na sadaka. Wa yashrabu min abwaliha wa albaniha, su fita su je su sha fitsarin wannan raƙuma, kuma in sun ji yunwa su dinga shan nonon wannan raƙuma. Su waɗannan Urainiyawa kenan. Waɗansu mutane ne suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce wallahi annoba ce ta same mu, ga mu ba lafiya, ga yunwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to a kai su inda ake tara raƙuman sadaka, raƙuman zakka, su je a yi musu tantuna a wurin, su je su zauna su riƙa shan bawalin raƙuman, zai warkar da su wannan annoba. Sannan in su ji yunwa su dinga shan nonon wannan raƙuma, zai ba su lafiya, su samu su ƙoshi, in sun warke su zo ya sallame su. To da suka zo suna shan wannan bawali na raƙuma, suna shan nonon raƙuman, sai suka samu lafiya. Da suka samu lafiya sai suka kashe masu kiwon waɗannan raƙuma, kuma suka kora raƙuman suka gudu da su. To shine wannan aya ta sauka a kansu, shine shi ya kawo mana wannan hikaya. Kanu warba wadda aul islama, wato su waɗannan a Urainiyawa sun kasance marasa lafiya ne, suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a kai su wurin raƙuman zakka su riƙa shan bawalinta, su dinga shan nonanta. Falan ma sahu, lokacin da suka samu lafiya, qatalu ra'in nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai suka kashe mai kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kiwon raƙuma. Wastaqul ibla, sai suka kore raƙuman baki ɗaya. Kanu marba, alhali da ba su da lafiya ne. Wadda ul islama, wadda aul islama, suka yi da'awar cewa sun musulunta. Fa arsalahum annabi sallallahu alaihi wasallam ila ibla zakati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su ya zuwa inda ake kiwon raƙuman zakka. Wa qala, ya ce da su, innahum yashrabuna abwalaha haza dawa'ul lahum, Wa albanaha haza ma'ashun lahum. Yace in sun je su dinga shan bawalin raƙuman, wannan zai ba su lafiya su warke. Sannan su dinga shan nonon raƙuman, wannan zai zame musu abinci. Fasahu, sai suka samu lafiya. Falan ma sahu, lokacin da suka warke, waƙawu, suka samu ƙarfin jiki, ƙatalu ra'in nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kashe mai gadon raƙuman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa saqu ibla zakati, suka koro raƙuman sadaka, raƙuman zakka. Wa raja'u ila kufrihim, suka dawo zuwa kafircin su. Fa nazalat fihim hadhihi al-aya, to a nan ne wannan aya ta sauka wato a cikin su. Na'am.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من لهم خزي في الح... ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Wannan aya wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana irin azabar da zai yi wa masu barna a bayan ƙasa, su waɗannan Yahudawa da kuma waɗanda suke kwaikwayensu da kuma waɗanda suke warware alkawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke yaƙar Allah da manzansa, kuma suke tare hanya, wato 'yan fashi masu tare hanya, masu fashi da makami da kuma masu fashi da makami da masu fashi da ilimi. A Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, kadai dai ku sani, bari in gaya muku cewa sakamakon waɗannan mutane waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa bi muharabatil muslimina, ya mutum zai yi yaƙi Allah ko kuma ya yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? A shine ya yaƙi musulmi masoyin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sanda ka yaƙi mutumin Allah, to Allah ka yaƙa. Duk sanda ka yaƙi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzan Allah kake so ka yaƙi. To shine Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana, ku sani cewa sakamakon waɗannan da suke yaƙar Allah da manzan Allah ta hanyar yaƙar musulmi, wa yas'auna fil ardi fasadan, sannan suke yawo ƙasa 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 suna kai barna, bi kaɗi ɗariƙi, wato ta hanyar yanke hanya ko tara hanya ko fashi da makami, ko kuma su je su yi wa'azi su raba muminai da imaninsu. To sakamakonsu, wato su waɗannan 'yan fashi da makami, an yi ƙattalu, shine a karkashe su kawai, aw sallabu, ko kuma a ɗaɗɗaure su, a tsitsire su, a kashe su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a yanke hannayensu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, min kilafin, wato idan za a yi musu wannan haddi a sassaɓa yankewan. In za a yanke hannu, a fara yanke hannun dama. In za a yanke kafa kuma, a fara yanke kafar hagu. Sannan in sun sake yi, sai a dawo a yanke hannun hagu, sai a dawo a yanke kuma a kafar dama. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga cikin ƙasa baki ɗaya, wato a kai su cikin kurkuku a kulle su. Ba wai za a raba su da ƙasar ba ne. In mutum ya yi barna aka kore shi a ƙasa, to ƙasar da zai je ma zai kai wannan barnar. Saboda haka a sa shi a kurkuku a kulle, shine an kore shi daga cikin ƙasa, an raba shi da jama'a kenan. Anzalallahu hazil aya, Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya fi haqqi qutta'ut tariq, a cikin haƙƙin 'yan fashi da makami masu tare hanya. Masu tare hanya kuma sun kasu biyu ne: akwai na zahiri, akwai na badini. Akwai masu tare hanya, wato masu tare hanyar fatauci, hanyar kasuwanci, suna zuwa su tare hanya, suna ƙwace kuɗaɗen 'yan kasuwa su raba su da jarinsu. Akwai masu tare hanyar Allah, suna raba bayin Allah da imani da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyar iyalan gidansa da kuma bayin Allah waliyai. To shine Allah tabaraka ta'ala ke cewa to su waɗannan 'yan fashi Waɗanda suka bayyana a fili, sakamakonsu shine a karkashe su, a tsire su, a yanke hannayensu, a yanke kafafuwansu, a sassaɓa wurin yankewar, aw yunfaw min al-ardi, sannan kuma a kore su daga cikin ƙasa. Abin da ya sa au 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 ya shiga ciki, saboda 'yan fashin ma kala kala ne, to shi yasa hukuncinsu shi ma zama daban-daban. Qala babul mufassirin, wato wani daga cikin malaman tafsiri ya ce inna au, ka sani cewa au au ɗin nan da Allah yake faɗi cewa an tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, wato wannan au au ɗin nan da ake ta faɗi a ciki, an faɗa tun farko an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, ya ce wannan au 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 da ake faɗi littakhayyiri, wai dan zaɓi ne, an ba ku zaɓi ne, an ba ku zaɓi ne. Wato an yuqattalu farko, ko dai a kashe su, aw yusallabu, ko dai a tsire su, aw tuqatta aydihim, ko kuma a yanke hannayensu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, min kilafin, daga sassaɓawa, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su a cikin ƙasa, a sa su a kurkuku, a kulle su. Shine ya ba da wannan fatawa, ya ce to wannan au au din littakhayyir ne, an ba su zabi. Wa haza ma'ana la yasihu abadan, shi ya ce kai wannan ma'anan bata inganta ba har abada. Innamal qadiyatu ala wujuhin, wato a wannan qadiyya, wannan bayani da Allah tabaraka ta'ala yake mana a bisa fuskoki ne. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah, kadai dai in gaya muku cewa sakamakon waɗannan mutane da suke yaƙar Allah tabaraka ta'ala, muharabatillahi la yumkin, yaƙar Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum ya ce zai yaƙi da Allah, ai ba zai iya ba. Yaƙi da Allah a nan shine muharabata auliya illah, yaƙi da waliyan Allah, wa muharabata rasulillah, yaƙi da manzo Allah shi ma ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. A yanzu mutum ba zai iya yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai yaƙi da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw muharabata auliya Allah, ko kuma yaƙi da waliyan Allah, wa auliya rasulillah, da kuma waliyai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al ma'ana wahid. Auliya Allah, muharabata rasulillah, muharabata auliya Allah da kuma auliya rasulillahi, dukka ma'anansu ɗaya ne. Waliyan Allah su ne masoyan Allah, da yaƙar Allah, da yaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yaƙar masoya Allah, da yaƙar masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukka ma'anansu ɗaya ne. Kuma jaza'u man fa'ala zalika an yuqattalu aw yusallabu, sakamakon duk wanda yake aikata wannan shine ko a kashe ko kuma a tsire, aw tuqatta aydin, ko a yanke hannayensu, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min kilafin, a sassaba wurin yankewar, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga cikin ƙasa. Ma'anan an yuqattalu, wato a kashe su, iza sabata min ahadin minhum annahu qatala nafsan, ba a kashe dan fashi sai idan ya tabbata cewa wurin fashin ya kashe mutumin sannan ya ƙwace kayansa. Sai ya tabbata cewa ya kashe mutum sannan ya ɗauki kayansa. Shine an yi ƙattalu iza sabata min adin minhum annahu qatala nafsan, cewa ya kashe rai. Fa hukumuhu alqatlu, sakamakon shi koda bai ɗauki kayan ba, in dai ya kashe to a kashe shi. Aw yusallabu, wato ma'anan aw yusallabu a tsire su, iza jama'a bainal qatli wa akhdhil mali, idan dan fashi ya hada biyu, ya kashe kuma ya ɗauki kuɗin. Na farko a kashe shi ko bai ɗauki kuɗin ba in ya kashe. Na biyu idan ya kashe kuma ya ɗauki kuɗin to a kashe shi. Shi ne yuslabu, wato a tsire shi, wai yuktalu, sannan a kashe shi, a ɗaure shi sannan a kashe shi. Autu kaɗa aidihim kuma, wato a yayyanke hannayensu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, min kilafin, a sassaɓa wurin yankewar, a fara yanke hannun dama sannan a zo a yanke kafar hagu. Iza sabata, wato izan ya tabbata annahu, cewa shi wannan ɗan fashi, lam yaqtul nafsan, bai kashe rai ba, walakin akhadha malan fa huwa sariqun. Wato idan ya zama ɗan fashi an kama shi bai kashe kowa ba, bai kashe rai ba, sai dai kawai ya saci kuɗi ne, to wannan ɓarawo ne, ba kashe shi za a yi ba, abinda za a yi yanke mar hannu za a yi.
Yanke mai hannu za a yi. Idan ya sake maimaitawa, sai za a yanke masa hannun dama. In ya sake, sai a yanke kafar hagu. In ya ƙara, sai a yanke hannun hagu. In ya ƙara, sai a yanke kafar dama. Wal muharabati shuddidat jarimatuhu, wato yaƙar Allah an tsananta wato girman uƙubarta ne. Fakana sariqu tuqdawul yadi minhu. Wa muharaba, wato fashi da makami, fashi da makami an tsananta hukuncinsa ne saboda wannan. Shi ko ɓarawo hannu za a yanke masa, shi ɗan fashi kashe shi za a yi, shi ko ɓarawo hannunsa ne za a yanke. Wa haza, kaga wannan, tuqdau yadihi al-yumna, shi abinda za a yi, tun da shi ba fashi yayi ba, ba kisan kai yayi ba, satan dukiya yayi, za a yanke hannunsa ne na dama. Warjiluhul yusra, sannan a yanke kafarsa ta hagu, ta'aziman lil jarimati, saboda girmama laifin da yayi, saboda a girmama laifin da yayi. Haza, kaga wannan, fi haƙƙi man lam yaqtul nafsan, a haƙƙin wanda ya zo yi sata amma bai kashe kowa ba, minhum, daga cikinsu. Bal akaza malan faqat, sai dai kawai ya ɗauki kuɗi ne, ya saci kuɗin ne kawai ya tafi. Aw yunfaw min al-ardi kuwa, maganan kora a gari ko kuma a ɗauki ɓarawo a kai shi kurkuku a kulle, ma'ana wato ma'anan a kori mutum daga garinsa shine a kai shi kurkuku. Ya ce kaifa Yunfa ahadun min al-ardi, ya za a yi a kori mutum daga garinsa? Ta ya za a yi a kori mutum daga garinsa? La yasihu, wannan bai inganta ba, an nunfa ahadun min al-ardi, mu kori mutum daga garinsa. Ardullahi wasi'atun, ai ƙasar Allah tana da faɗi. Wala yajuzu, bai halatta ba, an na'ani annahu Yunfa min baladin ila baladin, bai halatta ba murya cewa wai za a kori mutum daga garinsa ya koma wani gari daban. Li'annahu madarratun alal jami'i, wato cuta ce za ta gani mutane baki da. Mutum ne dan fashi a garinku ko ɓarawo ne a garinku, sai ya laifi, sai kuka kore shi daga garin, ai zai ɗauki laifin ya kai wani gari, kuma zai sake samun waɗansu mabiya ya raya su, sai kaga 'yan fashi sun ƙara yawa, sai su sake dawowa garinku. Ba haka bane, ba haka Allah yake nufi cewa a kori mutum ba. A abinda Allah yake nufi, a kai shi wani wuri a kulle shi a wurin, to kaga an kore shi a gari kenan, shine ma'ana. Idza nufiya min baladin, idan aka kori mutum daga garinsa, wato riƙa fi baladin akar, aka kai shi wani gari aka bar shi a can, kana madarratan ala ahli tilkal balda, zai zama cutuwa ga ma'abota wannan gari. Ma ma'ana aw yunfaw min al-ard? To in ko haka ne, menene ma'anan a kori mutum ko a kori mutum daga garinsa, shi wannan barawo a kore shi daga garinsa? Ya ce ma'anan shi an yi hubasa, shine a kulle shi ko a tsare shi a cikin kurkuku, shine fisijini, a cikin prison. Fa huwa nafyu min al-ardi, shine an kore shi daga gari, an kore shi daga ƙasa, amma ba wai yayi laifi kuma a ce wai an kore shi daga gari, kwashi kayan ka fita daga gari ba. Zai ɗauki ɗabi'ar ya kai cikin wani garin da ya shiga. Abin da ake nufi, a samu wani wuri a tsare shi ko a samu wani wuri a kulle shi, shine ma'ana. Hum arba'atun, su 'yan fashin nan fa su huɗu ne, barayi huɗu ne. Man akhadha malan wa qatala nafsan yuslab wa yuqtal. Wato wannan duka hukuncin da aka yi a baya na mutumin da bai tuba ba ne, cewa ranar alkiyama zai haɗu da azaba mai girma, amma idan ya tuba tun a duniya, shikenan, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa. Mutum ne wato ya je zai sata kuma ya kisan kai, sai aka kama shi, sai ya tuba, to ba za a ƙyale shi ba, za a kashe shi din. In ya so Allah in ya ga dama ya karɓi tubansa, in bai ga dama kuma ya azabtar da shi. Amma mutum ne ya yi fashi da makami, ya kashe mutane da yawa, ya saci kuɗaɗe da yawa, ba a kama shi ba, watakila ma ba a san yana yi ba. Daga baya sai yi tunani, ba tare da tsufa ne ya same shi ba, ba tare da wani abu ne ya same shi na raunin jiki ba, a imani ne ya zo masa, sai ya ce ya tuba. To Allah tabaraka ta'ala zai karɓi tubansa kuma zai gafarta miyagun ayyukansa. Kuma idan bayan ya tuba din ma ya sa ibada a gaba, yana ta himma, yana ta ƙoƙari, yana ta ibada, ya kyautata tubansa, ya dage wurin bin Allah, to Allah zai iya kusantar da shi. Domin ko da ya yi kisan kai, ko da ya yi fashi da makami, ko da ya yi sata, amma ya tuba, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tubansa, to shikenan Allah ta'ala zai haɗa shi da bayin Allah. Domin malamai suna cewa wa qad kharaja min al-lusus kasirun min al-khusus. Ƙwarai kuwa, haƙiƙa da yawa sun fita sun bar sata, da yawa daga cikin keɓantattun bayin Allah. An samu da yawa daga cikin waliyai salihai bayin Allah waɗanda da can ɓarayi ne, sun bar satan, sun tuba, sun dawo zuwa ga Allah, sun kyautata aiki, Allah kuma ya zaɓe su, ya mai da su keɓantattun bayi. Shine wa qad kharaja minal lusus kasirun minal khusus. Hakika an samu da yawa daga cikin bayin Allah salihai waɗanda da can a baya barayi ne, kamar Fadilu bin Iyad da ɗan fashi ne, kamar Ibrahim bin Adham da ɗan fashi ne, kamar Zu'unun almajirin Shehu Tijani da ɗan fashi ne, sai gashi ya dawo ya ba Allah. Shine mawaki ke faɗi: himmatun raddatul guwata ila Rahman hattanta ila Zu'unun. To Allah tabaraka ta'ala yana yin wannan domin bayan Allah suna cewa man sabaqat lahul inaya fala tadurruhul jinaya. Wanda inayar Allah ta gabace shi, zunubi ba zai taba cutar da shi ba. In Allah yana son bawa, zai zunubi da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa, ba zai tona asirinsa ba, ba zai sa a kama shi ba balle a kashe shi, sai ya jefa imani a zuciyarsa, sai ya tuba, kuma tuba mai kyau, ya kyautata ibada, shikenan sai Allah ya yafe masa abin da ya gabata, shikenan kuma sai ya tsarkake shi, sai ya mai da shi daga cikin bayin Allah. Ba wanda ya sai ce ba wali ba ne saboda da can ya taba yin kaza, wannan zancen banza ne, kai ka san wannan, a wurin Allah ya riga ya wuce. To haka yake a duk mutumin da yake aikata wani abu mummuna, daga yau in ya ji wannan yana iya bari daga nan ya dakata, ya ce shikenan ya tuba, ya tuba zuwa ga Allah, shikenan ya kyautata ibada, ya nadaman abin da ya faru a baya, Allah ta'ala zai zaɓe shi, kuma Allah yana iya mai da shi ɗaya daga cikin bayinsa waliyai. Shine Allah ke gaya mana illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, minal muharibina, daga cikin wato masu yaƙar Allah da manzansa, wal qutta'i, da kuma su 'yan fashi da makami. Ko da ka taɓa raba mutane da imaninsu, ka tare hanyar Allah, ka yi fashi, ka rarraba mutane da imaninsu da soyayyarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga baya sai ka ga bai dace ba, sai ka zo ka tuba, to Allah tabaraka ta'ala yana iya gafarta maka, amma sai ka gaya wa duniya ta sani. Amma fashi da makami shi in kayi ka tuba kawai, ka kyautata aiki. Amma idan ka taɓa raba mutane da imani, ka ce musu waliyai kafirai, bayan Allah sharifai mushrikai, ka ce musu istighfari, salati, la ilaha illallah bid'a ne da sauran makamantan wannan, to ka dawo ka ga a duniya abin nan da na faɗa ba haka ba ne, ni kaina na tuba, istighfari yana da kyau, salatin annabi yana da kyau, la ilaha illallah yana da kyau, ku so annabi, ku so iyalan gidansa, ku ba Allah, ku girmama iyaye, ku girmama waliyai. To ka fito ka faɗi wannan tukuna, sannan ne tubanka zai karbu, saboda akwai waɗansu a lungun ɗaki su da kai suke koyi. To haka yake, shine Allah tabaraka ta'ala ce illal ladzina tabu, sai dai waɗannan da suka tuba, minal muharibina, daga masu yaƙar Allah da manzansa, wato 'yan fashin hanyar zuwa ga Allah, wal qutta'i, da kuma 'yan fashi da makami masu kisan kai suna ƙwace dukiya, min qabli an taqdiru alaihim, amma da sharaɗin tuban ya zama kafin ku samu dama ku kama su, kamun ku sami iko a kansu ku kama su suka tuba. Watakila ba ku ma san suna fashi da makami ba, amma sai bayan kun kama su da bindigogi da adduna da makamai da wukake suka ce mun tuba, mun tuba, wallahi mun tuba. A wannan tuba bai ba. Shine min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu damar wato ikon kama su hannu biyu da makamansu da bindigoginsu suka tuba, to Allah ya karɓi tubansu. Fa'alamu, ku sani, annallah, cewa Allah gafurun, mai yawan gafara ne, lahum, gare su, ma a taho abin da suka aikata shi, rahimun, mai yawan jin kai ne, bihim, da su. Idza raja ahadul muharibina, idan ɗaya daga cikin yan fashi na zahiri ko na baɗini ya dawo zuwa ga Allah, wa taba, kuma ituba, qabla an yukhadha, kafin a kama shi, fa innahu tuqbalu taubatuhu, to wannan mutum Allah ya karɓi tubansa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
A wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana kwadaitar da mu ne a bisa tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mabudin dukkan alkhairi. Duk abin da bawa yake nema a duniya ko a lahira, duk abin da bawa yake nema a addini ko a fadan Allah, to ya sani cewa tsoron Allah shine mabudin wannan abu da yake nema. Kuma Allah ta'ala ya mana umarni da a cikin wannan aya mu nemi tsani wanda zai sada mu zuwa gare shi. Wannan aya da muka karanta yanzu, wato ta sanya rabo, duk mai neman rabo na hakika, to wannan aya ta saka rabon da yake nema a cikin abubuwa guda huɗu. Wannan aya da muka karanta, duk wanda yake so ya rabauta, raban nan na duniya ne, ko raban nan na lahira ne, ko raban nan na addini ne, ko raban nan na hadara ne, fadan Allah, to wannan rabo da kake nema tana cikin abubuwa guda huɗu. Ka saurare su da kyau, wannan aya ta gaya mana su. Abu na farko da rabon da kake nema Allah tabaraka ta'ala ya saka a ciki shine imani. Duk abin da kake nema, to ka tabbatar akwai imani a zuciyarka, to rabanka yana cikin wannan imani. Abu na biyu, tsoron Allah, takawa. Duk abin da kake nema, to ka sani cewa wannan abu da kake nema yana cikin takawa. Idan walittaka kake nema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Idan abin da kake nema dukiya ne, arziki ne, ka sani Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kuma makiya ne suka yi maka yawa, kana neman nasara a kansu, to ka sani wannan nasarar dafa'inka yana cikin wannan takawa, domin in tattaqullah, Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a. To haka nan idan aljanna kake nema, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce uiddat lil muttaqina. Haka nan dai duk abin da kake nema, kai in kana so Allah ma ya soka, inna Allah yuhibbul muttaqina. Saboda haka duk bukatun nan naka suna cikin tsoron Allah. Abu na uku wanda in kana da buƙata a duniya ko a lahira ko a addini ko a fada ta Allah tabaraka ta'ala, to ka sani yana cikin iftiga alwasila, neman tsani zuwa ga Allah. Bukatarka tana wurin tsaninka, bukatarka tana wurin tsaninka. Tsani zuwa ga Allah abubuwa ne guda uku: mutaba'atar rasul sallallahu alaihi wasallama fil aqwali wal af'al, mulazamatu dhikri bil izni sahih min al kummal, musahabatul arif billah. Duk mutumin da yake neman tsani, tsani yana cikin abu uku ne: bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, zance da aiki. Saboda me? Saboda Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗi, yana cewa, Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa, Allah yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukumullah. Sannan tsani na biyu, lazimta zikiri da izini ingantacce, an wani, an wani, an wani, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, saboda faskuruni azkurkum. Tsani na uku shine musahabatul arifu billahi, yin abotaka da arifi masanin Allah. Ka je ka samu arifi masanin Allah, saboda Allah tabaraka ta'ala yana faɗi, yana cewa, Allah tabaraka ta'ala yana cewa, menene? Wata bi sabila man anaba ilayya, ka mai da lamarinka, wato ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa gare ni. To wanda ya mai da lamarinsa ga Allah shine arifun billahi. To wannan shine na uku. Na huɗu, aljihadu fi sabilillahi, yaƙi, yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Yaƙi akwai na zahiri, akwai na baɗini. Yaƙi da takobi yaƙin zahiri, yaƙi na baɗini shine yaƙin zuciya, shine babban yaƙi. Rajana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Aka ce wa mal jihad al-akbar? Yace jihadun nafs. To saboda haka babu wata hanya, babu wata wasila mafi kusanta bayi zuwa ga Allah wato da ta kai musahaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da shi, ko kuma a riƙe zikiri ambatan Allah, ko kuma yin abotaka da arifai da zama da su da kuma yi musu hidima da lazimta biyayya gare su. Duk wanda ya nemi zuwa wurin Allah ba tare da yabu tsanin nan guda uku ba, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko lazimtar ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma yayi abotaka da wani arifi masanin Allah, to yana wahalar da kansa ne kuma bai ma san ina zai je ba. Akwai Abu Amru Zajjaji yana cewa law anna rajulan kushifa lahu anil ghaib wala yakunu lahu ustazun la yaji minhu shay. Yace da a ce mutum za a yayi masa hijabi har ta kai yana ganin gaibi, Amma bai da malami, bai da shehi, bai da jagora arifi masanin Allah, ba abin da zai zo masa. Saboda haka yan uwa, mu fahimci wannan da kyau, mu gane cewa wasila aban nema ce. To Allah tabaraka ta'ala yana cewa da mu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, khafu iqabu, wato ku ji tsoron azabar Allah. Bi an tudi'u, shine ku yi masa biyayya, wabtagu, ku nemi, utlubu, ku nemi, alwasilata ilaihi alwasilata, wato ku nemi tsani zuwa gare shi, ma yuqarribukum ilaihi min da'atihi, duk abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah wasila ce, ku kama ta. In ka ga dama ka kama azumi, in ka ga dama ka kama nafilfili, in ka ga dama ka kama sadaka, kai ta ba da sadaka, in ka ga dama ka riƙe zuwa yawan zuwa umra, yawan zuwa umra, ko kuma yawan zikiri, ko yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko istighfari, ko wani abu makamancin wannan, ko gina masallaci, ko gina makaranta, ko wani abu makamancin wannan, duka yuqarribukum ilaihi min da'atihi, duk abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah in kun riƙe wasila ce. Ja'ala tafsirar kalimatayn shay'an wahidan, Allah ta'ala guda biyu wato fassara ɗaya ne, ma'anan shi abu ɗaya ne. Ittaqullaha wabtagu ilaihi alwasila, ku ji tsoron Allah ku kama tsani zuwa gare shi. Ittaqullaha bi tarki nawahihi, ku ji tsoron Allah da barin abin da ya hane ku. Ma'anan tsoron Allah shine abin da Allah ya hana ka bari. Duk sanda ka bar aikata abin da Allah ya hana, to kana jin tsoron Allah kenan. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsanin zuwa gare shi, bi amalin, da aikata wani aiki, yuqarribukum ila Allah tabaraka ta'ala, wanda zai kusanta ku zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Bada bi taqwa, Allah ya fara magana ne da tsoron Allah. Wal muradu biha huna, abun nufi da taqwa a nan, tarku ma nahallahu anhu, shine barin abin da Allah ya hane mu mu aikata shi tabaraka ta'ala. Wato daf'ul mafasid muqaddamun ala jalbul masalih. Daf'ul mafasidi, wato kare barna kada ta yadu, muqaddamun shine abin gabatarwa, ala jalbul masalih shine abin gabatarwa a bisa janyo amfani domin wato a ƙaru. Daf'ul mafasid, kare barna kar ta yadu, muqaddamun ala jalbul masalih shine farkon abin gabatarwa akan abin da za a aikata domin janyo abin amfani domin a ƙaru. Wato kamar wannan halin da muke ciki ɗin nan na hana mutane fita waje, za mu ga cewa in an ban mu mun fita waje, za mu je makaranta, za mu je masallaci. To abin da ake so a gane shine har kullum wato kare barna kar ta yadu shine farkon abin gabatarwa a bisa janyo amfani don a ƙaru. In kana tunanin in ka fita za ka aikata wasu abubuwa na alkhairi wanda za a ƙaru, to kuma za ka je ka ɗauko wani abin da za ka kawo cuta don ta yaɗu. Saboda haka shine dalili. Wabtagu ilayhi wasila, ku kama tsanin zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. I'malu da'atin, ku aikata ayyukan biyayya, tuqarribukum ila Allah tabaraka ta'ala, wanda za ta kusanta ku zuwa ga Allah zulfa, kusantarwa. Alwasailu ila Allah tabaraka ta'ala, tsane ku da ake takawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, iktalafu, sun sassaba, fiha, malamai sun yi saɓani a ciki. Faqalu, waɗansu malamai suka ce, kullu amalin, duk wani aiki da ba zai aikata, ya amaluhul insanu, wanda ba zai aikata shi, min nawafilil khairi, na daga nafilfili na alkhairi, yakunu wasilatan bainahu wa bainallahi tabaraka ta'ala. Wato kullu amalin ya'maluhu al-insanu min nawafil alkhairi yakunu wasilatun bainahu wa bainallahi tabaraka wa ta'ala. Duk aikin da bawa zai aikata wanda zai zama ya kusanta shi zuwa ga Allah, aikin nan na nafilfili ne na alkhairi, to wannan aiki da bawa ke aikatawa zai iya zama wasila gare shi zuwa ga Allah. Wannan ayyukan nan na ɗariƙu da ake gani na bayin Allah, dukkan nafilfili ne na alkhairi wanda za su iya kusanta bawa zuwa ga Allah. Duk wanda ya kama, to ya bi umarnin Allah ne, waftagu ilaihi alwasila. Wa qara'ana fil qur'ani, mun karanta a cikin alqur'ani, salasu ayatin, waɗansu ayoyi guda uku. Kullu ayatin, kowace aya daga ciki, tadammanat wasilatan ila Allah tabaraka ta'ala, ta ƙunshi wasila, tsani zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Na farko shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah.
Ka ce da su, in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah tabaraka ta'ala sai iso ku. To wannan wasila ce. Alimna, daga nan muka sani cewa annattiba'in nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fi jami'il aqwali wal af'ali, a cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa, wasilatan, wato wasila ce, ya taqarrabu bihal insanu ila Allah tabaraka ta'ala, wadda bawa yake samun kusanci da ita zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Na biyu, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Ka hakurtar da kanka ko zuciyarka, ka zauna tare da masu ambatan Allah safa da yamma, ba dan neman duniya ba, ba dan neman wani abu na lahira ba, a dan zatin Allah ne suke wannan zama. To wannan shi ake cewa musahabatu ahli zikri, wato yin abotaka da ma'abota ambatan Allah. Na uku, wata bi sabila man anaba ilayya, shine ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa gare ni, shine arifi, wali, masanin Allah. Wannan shine musahabatu salihina, yin abotaka da salihai kenan, wal arifina billahi, da masana Allah tabaraka ta'ala. Qala ahadu salihina, wani ɗaya daga cikin waliyai salihai ya gaya ma wani almajirinsa inda mautihi, lokacin da zai wafati, ya tara almajiransa ya ce da su: usikum bi taqwallahi fi sirri wal alaniyati, ina muku wasici ku ji tsoron Allah ciki da waje. Wa bi qillati da'ami, ina muku wasiya ku dinga karanta cin abinci, kar ku dinga cin abinci sai ya zo makogwaro, ku dinga cin daidai inda za ku iya tashi ku bauta wa Allah, amma kar ku ci har sai ya zo makogoron ku. Wa qillatul manami, ku karanta yawan bacci. Wa qillatul kalami, ku karanta yawan magana. Wa hijranul ma'asi wal athami, sannan ku karanta saban Allah da zinubai. Wa tarku shahawati madal ayyami, ku bar yawan bin sha'awa matakar zamani. Wa mujanabati subati sufaha'i min al'anami, sannan ku ƙauracewa yin abotaka da wawayen mutane daga talikai. Suwaye ma wawayen mutane? Waɗanda su ba su da aiki sai labarin 'yan siyasa, labarin masu kuɗi, labarin 'yan ƙwallo, labarin 'yan mata, labarin motoci, labarin hayaniyar banza na duniya kawai. Waɗannan wawaye ne. Shi yasa Maulan Mushi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa: alhamdulillahi nasha'atu dahiran, ma qultu fakhran bal naqattu shakiran, ma qaddu jalastu safihan wala ma asab siwafuhu liqaumin ulama. Na gode wa Allah na rayu cikin tsarki, ko da makiya suna faɗin maganganun banzansu na hassadarsu, ni dai na rayu mai tsarki, alhamdulillah. Ba ina alfahari ba ne, ina gode wa Allah ne. Ya ce daga cikin abin da nake gode wa Allah, ma qaddu jalastu safiyan, ban taɓa zama da wawa ba. Jahili kenan, jahili wanda in ya zo ya zauna ba zai taɓa kawo labarin alkhairi ba, sai dai sharri kawai. Wannan wawa ne ai, wannan wawa ne. Duk mutumin da yake zama da wawa ko in bai hankali ba sai ya zama wawa kamin ya mutu. Wanda kullum labaran banza zai riƙa kawo, ba zai taba kawo wani labari mai amfani wanda za a karu da shi ba. Saboda haka shi ya ce ni ban taba zama da wawa ba, ban taba yin abotaka da jahili ba. Malaman da nake mu'amala da su ma a malaman ma sadaukai ne. Wa bi subati salihin alkirami, sannan ina muku wasici, ina muku wasiya ku dinga yin abotaka da salihai manya manya. Wa khairun nasi, ya ce bari in gaya muku, a cikin mutane wanda ya fi alkhairi, ba mutane ba ne za su ce wani ya fi wani, wani ya fi wani, a'a, ku lura, khairun nasi manyan fa'un nasa, wanda ya fi mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane, to ya fi mutane a cikin mutane ne. Wa khairun nasi, mafifici a cikin mutane, manyan fa'un nasa, shine wanda yake amfanar da mutane. Wa khairul kalami, maganar da ta fi alkhairi, ma kalla, maganar da ta zama kaɗan, wa dalla, kuma ta shiryar. Wa alam, ka sani, annan nafi'a, cewa abin da ya fi amfani, huwa taqwa, shine tsoron Allah. Wal munji wal amalu salih, abin da zai tseratar da kai kuma shine aikinka mai kyau. Wal imanu sahih, da kuma imani wanda yake ingantacce. La hasaba, ba matsayinka ba ne zai kuɓutar da kai. Matsayi shine iliminka, dukiyarka, mulkinka, wannan shine matsayinka. Wala nasaba, kuma ba dangantakarka ba ce za ta kuɓutar da kai. Dangantakarka shine babanka, kakanka, a shehinka ko malaminka. Wancan dukiyarka, iliminka, mulkinka, to matsayinka kenan. Wannan kuma dangananka, babanka, kakanka, shehinka. Ka ce babanka ya fi kowa, kakanka ya fi kowa, Shehinka ya fi kowa. To wannan ka faɗi gaskiya in gaskiya ne, amma kai kuma wane ne? Wala ya gurran kuma shaytanu bi kasrati mafakiri abaikum wa ajdadikum. Shehu ya ce kar ku bari shaidan ya yaudare ku, ya dinga sa ku ku dinga alfahari da takama da fankama da homa da holoko da cika baki da hura hanci, amma ba da komai ba, wai da iyaye da kakanni. Kar ku bari shaidan ya yaudare ku da wannan. Shehu ya ce bari in gaya muku wani abu. Fa innal bawla asluhu al-ma'u at-tayyibu safi. Ku sani cewa fitsari asalinsa ruwa ne mai tsafta kuma mai tsarki, amma ya aka yi zama fitsari? Saboda ka in kana takama da babanka ko kakanka, gaskiya ne babanka kam ya sha ruwa, ya sha tsarki, amma kash, da ka tashi fitowa sai ka fito fitsari, ya zama kana zarni, kana wari. Wallahu yukhrijul hayya min al-mayyiti. Allah tabaraka ta'ala yana fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al-hayyi, sannan yana iya fitar da matacce daga rayayye. Ba mamaki babanka malami ne amma kai jahili ne. Ba mamaki babanka siddiqi ne amma kai zindiki ne. Waɗansu mutane kuma waɗanda ba komai ba, ba mamaki iyayensu jahilai ne amma su malamai ne. Ba mamaki iyayensu zindiƙai ne amma su kuma siddiƙai ne. Saboda haka shine shi wannan salihi, wannan wali da zai rasu, ya tara almajiransa yana gaya musu wannan: ku ji tsoron Allah ciki da waje, ku karanta cin abinci, ku karanta yawan bacci, ku karanta yawan magana, ku kaurace wa saban Allah da zunubai, ku kaurace wa yawan sha'awa, yawan biye-biyen sha'awa matuƙar zamani, ku kiyayi wannan. Sannan ku kaurace wa yin abotaka da wawayen mutane waɗanda ba su da aiki sai kawo gulma. In ka ga mutum yana son gulma, yana son maganganu munana, to ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, mai son girma ne. Shi yasa shi wace hubbur riyasatu ashaddu aiba. Shi mai son girma za a iya zuwa a bashi labarin da ya san ƙarya ne, amma zai ji daɗi saboda abin da yake so ya ji kenan, abin da yake so ya ji kenan. To shi ne shi wannan salihi yake ga almajiransa: ku ƙaurace wa wawaye, ku daina yin abotaka da masu kawo muku gulma da ƙazaman maganganu waɗanda a hankali ma an auna su an san wannan shirme ne, ƙarya ne. Kuma ku dinga yin abotaka da salihai, waliyai masu girma. Sannan ku sani, wato a cikin mutane wanda ya fi alkhairi shine wanda ya fi amfanar da mutane. Kuma ku sani maganar da tafi shine maganar da aka yi ta kaɗan amma kuma ta shiryar da mutane abin da ake nema suka fahimta. Mai yawa ba a yi ta magana da yawa amma kuma maganar an yi masu sauraro ma sun gaji har suna bacci, ba su fahimci komai ba. A yi magana kaɗan mai amfani wadda za ta shiryar ta fi magana da yawa wadda za a gaji da jinta a kama bacci kuma ba a fahimci komai a kanta ba. Shi yasa salihan bayi, waliyai, zaka iske sun cika da ilimi, sun cika da ma'arifa, amma sai su zaɓi wani wanda zai iya yin magana takaitacciya wadda a cikin magana za a iya dunkule abin da suke so a fahimta, sai su ce kai ka yi magana, sai su ba shi dama ya yi magana domin saƙonsu yana cikin saƙonsa. Amma ba wajibi ba ne a dole ne ya zama sai an yi magana maganganu masu tsawo ko maganganu masu yawa. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Yace ka sani cewa wanda wato abin da ya zama mai amfani a lamarinka shine tsoron Allah, abin da zai kuɓutar da kai shine aikinka mai kyau da kuma imani ingantacce. Wato ba matsayinka ba, ba iliminka da dukiyarka da mulkinka ba, ba kuma nasabarka ba, wato ba babanka da kakanka da kuma shehinka ba. Ya ce kada ku bari shaidan ya yaudare ku, ya ruɗe ku da yawan alfahari da takama da iyayenku da kuma kakanninku. Ku sani cewa asalin fitsari ruwa ne mai kyau, mai tsafta, mai tsarki. Allah ta'ala yana fitar da rayayye daga matacce, Allah ta'ala yana fitar da matacce kuma daga rayayye. Wa jahidu fi sabilihi, ku yi ƙoƙari ku yaƙi zuciyarku a cikin tabarkin Allah, ko kuma ku yaƙi da makami a cikin ɗaukaka addinin Allah, li'i ila idinihi, domin ɗaukaka addininsa, la'allakum tuflihuna, domin ku samu ku rabauta, tafuzuna, ku rabauta da waɗannan abubuwa guda huɗu da aka ambata. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judad Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.